Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gwamnatin jihar Katsina ta ceto yara 340 waɗanda aka sace. Sannan kuma za ku ji mu ɗauke da hira kai tsaye tare da gwamnan jihar Katsina. Kada dai ku manta da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Gwamnatin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya ta samu nasarar karɓo yaran makarantar sakandaren Kankara su 340 a yau Alhamis da daddare. Sakataren gwamnatin jihar Alhaji Mustapha Inuwa ne ya tabbatarwa da BBC hakan, inda ya ce a yanzu haka ana hanyar kai yaran birnin Katsina da garin Tsafe na jihar Zamfara da ke makwabtaka da Katsina. Ya ƙara da cewa a daren yau za a tarbe su a Katsina ƙarƙashin rakiyar jami'an tsaro, sannan a gobe Juma'a Shugaba Muhammad Buhari zai gana da su a birnin Katsina. Ga yadda hirar ta kasance.
Me za ka ce game da bayanin cewar an sako waɗannan yara na ɗaliban sakandaren Kankara?
Eh, gaskiya ne, Allah cikin ikon shi cikin daren nan an samu karɓo su su 340, kuma in Allah da suna kan hanyar isowa ƙasa da komin daren.
Kamar ba su ƙaraso ba kenan hannunku?
Ana ba su kai ƙaraso, amma insha Allah suna kan hanya.
Amma ta yaya kuka tabbatar da cewar an sako sun?
To ai sai an sako su ko shekaran jiya.
Na'am.
Yawa za ga da muna tabbacin an sako sun, sai sa muka ce an sako su.
Kuma a daren nan za su iso Katsina?
Na'am.
Kuma a daren nan kuna sa ran za su ƙaraso Katsina?
In Allah da muna ma jira, mai jira ba yana jira, kowa suna na ana jira sai an sako su, sai ya karɓe su da kanshi.
Kuma kace 340?
340 haka suke.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske.
Allah Ubangiji ya ci gaba da kare musulunci da musulmai, ya kuma raba mu da azzalumai a duk inda suke. Bisalam. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.